Wallahi duk wanda ya mulki mutane, duk wanda ya mulki mutane, in ji manzon Allah, ko mutum 10 ne da sunan shugaba, annabi ya ce da hankof za a zo da shi filin alkiyama. Da gaske ne ko da wasa ne? Yanzu mai hankali zai ɗauki wani abin wasa? Don Allah a sa maka hankof a jihar ka kawai a wuce da kai, daidai yake da a maka jiniya? Jama'a mun fahimta? Duk wanda ya mulki mutane a ɗaure za a zo da shi filin alkiyama. Duk wanda ya yi wani laifi, laifinsa ne zai ɗaure shi. Shi mai mulki, mulkin ne ke ɗaure shi. Annabi ya ce in ya yi adalci, adalcin ya kunce shi, amma shi asali a ɗaure yake zuwa. Za a zo a wuce da kai a gaban jikokinka da sarƙa wuya da hannayenka. Za a zo a wuce a gaban surakananka, sarƙa wuya da hannayenka. Sannan kuma kowa ya zura ido ya ga adalcinka zai kwance ka ko ba zai kwance ka ba. Yanzu wadda zai shiga wannan harka ya kamata ya shiga idonsa a rufe? Jama'a mun fahimta? To rufuwa marayuwar duniya, yarda marayuwar duniya, wannan na daga cikin abin da ke haifar da rafkana.